Hadisin farko an karɓo ne daga Abdullahi ibn Zaid. Wane ne Abdullahi ibn Zaid? Abdullahi ibn Zaid shine Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbihi. Abdurrabbihi shine Tha'laba, ɗaya daga cikin wato kakan Abdullahi ibn Zaid kenan. Ibn Abdullah ibn Tha'labat al-Ansari al-Badri al-Aqabi al-Khazraji al-Madani. Sahabi ne mai daraja wanda yake cikin waɗanda suka musulunta tun a farko-farko cikin Ansar. Ana masa alkunya da Abu Muhammad. Yana ɗaya daga cikin mutum 70 da suka yi wato bai'atul Aqaba wa manzan Allah sallallahu alaihi sallama na shirye-shiryen karɓarsa wajen hijira a Madina. Kuma yana tare da Annabi sallallahu alaihi sallama tun daga farkon zuwansa Madina har zuwa wafatinsa. Kuma duk yaƙuƙuwan Annabi sallallahu alaihi sallama an yi tare da shi tun daga Badar. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin jigajigan da Annabi sallallahu alaihi sallama ke ba su matsayi, don shi ne ma wanda ya riƙe tutar Banul Harith Ibnul Khazraj daga cikin waɗanda suka yi jagoranci a wajen Fathu Makka. Kuma yana daga cikin waɗanda suka yi ilimi tun kafin ya shiga musulunci. Shi ya yi ilimin iya rubutu da karatu. Kasan a da a wancan lokacin sai ɗaiɗai a samu mutumin da ya iya rubutu da karatu. Shi Abdullahi ibn Zaid yana cikin waɗanda suka iya karatu da rubutu tun a wancan lokacin. Yana da matsayi da yawa a matsayinsa na sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babba daga ciki shine wannan mafarkin nasa. A ce Allah ya zaɓe shi ya yi mafarkin da zai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce wannan mafarkin na gaskiya ne, don haka Allah ke mun wahayi ta mafarkinka cewa a ɗauki wannan a matsayin kiran sallah. Kaga wannan ai ba ƙaramin matsayi ba ne. Sannan kuma waɗansu malaman tafsiri kamar Imam al-Qurtubi sun nakalto daga waɗansu cikin malamai magabata cewa a kansa ne Allah ya saukar da ayar wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dalili akan wannan shine zuwan sa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin shauƙin sa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai fashe da kuka. Ce ya dai ce ya Rasulullah, yanzu duniya gashi nan muna ganin ka, mu fito daga gida mu zo mu zauna da kai, mu yi taɗi da kai, ka faɗa mu ji, ka yi mu gani. Ce ya Rasulullah, idan muka je lahira ba mu isa mu zo kusa da kai ba. A nan duniya Allah ya ba mu dama har za mu taɓa ka, mu yi mu'amala da kai, mu shiga mu fita tare da kai, mu ci abinci tare. Amma in aka je lahira wane mu ya Rasulullah, wane ni Abdullahi in zo kusa da kai? Ce kana can Allah ya ɗaga ka, ina zan samu daman nan in riƙa zuwa ina ganin ka a lahira a aljanna. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kalle shi kawai sai Allah ya saukar da wannan aya. Ana tausasa masa zuciya. Shine Allah yake cewa man yuti illaha war rasul, ai duk wanda ya bi Allah da manzan Allah to yana tare da shi. Fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Za Allah zai daga darajarsa ya zama tare da waɗanda Allah ya cika ni'imarsa a kansu, waɗanda yake kaunan nan daga annabawa, wa siddiqin da siddiqai, wa shuhada da shahidai, wa salihin da nagartattun bayin Allah, wa hasuna ulaika rafiqa. Waɗannan wato ya kyautatu a ce abokan tafiyarka kenan. Don haka zaka samu dama tare da su saboda almar'u ma'a man ahab. Wasu daga cikin magabata suka rawaito cewa tsananin shauƙinsa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yasa da manzan Allah yi wafati kawai sai addu'a ya ce Allah ka makantar da ni, Allahumma a'mini fala ara shay'an ba'da habibi hatta alqa habibi. Ce ya Allah ka makantar da idona in daina ganin wani idon da ya saba ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ba zai sake ganin manzan Allah ba, Allah ka toshe idon in daina ganin kowa sai ranar kiyama in ga manzan Allah. Shikenan yana faɗan wannan sai Allah ya karɓi addu'ar sai zama makaho. Ci shi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ya sake ganin kowa. Hai malam, sahabbai sun yi nisa akan son manzan Allah.
Wallahi sahabbai sun yi nisa akan son manzon Allah. Ka ji ƙauna ta gaskiya kenan. Wani nasa ƙaunan sai da buga ganga. Allah ya kyauta. Abdullahi ibn Zaid, kamar yadda Ibn Sa'ad yake cewa, ya rasu ne a shekara ta wato 32 bayan hijira, yana da shekara 64, kuma Uthman ibn Affan a lokacin khalifancinsa ne shi ya masa sallah. Allah ya ƙara yarda gare shi. Abu Mahdura sahabi ne mai daraja, ladanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi ladanin Masjidul Haram. Bilal da Abdullahi ko Amr ibn Ummi Maktum suna kiran sallah, su ne ladanansa a masallacinsa na Madina. Sai naɗa Abu Mahzura kuma ya zama ladanin masallacin Allah mai alfarma, ɗakin Ka'aba. To Abu Mahzura, an yi saɓani akan me sunansa, amma abin da ya fi rinjaye, kamar da Ibn al-Athir ya ce, sunansa Aus ibnu Mi'yar Ibnu Lauzan Ibnu Rabi'a Ibnu Sa'ad al-Qurashi al-Jumahi. Shi Abu Mahzura ya haɗu da manzan Allah ne sallallahu alaihi sallama yana yaro matashi ɗan shekara 16. Lokacin Annabi sallallahu alaihi sallama yana hanyar komawa Madina bayan an yi yaƙin Hunain. Kuma wani abin mamaki, ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a farkon haɗuwar ba abin alheri ya yi ba, amma sai Allah ya mayar masa da shi ya zama alheri. Tsokana ya yi wa musulunci, ji ya yi ana kiran sallah, sai ya yi izgili da kiran sallah, saboda yana da sauti mai daɗi, shi kuma ba musulmi ba ne. Da shi da abokansa yara, Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tsaya a wani wuri ana kiran sallah, sai kawai ya ji shi ma sai yana amsawa, ana yi yana amsawa, shi da waɗansu yara suna ta yi suna amsawa, kamar suna tsokanan musulmi za su yi sallah irin ayi su ma su amsa ɗin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku je ku zo mun da waɗannan. Aka je aka zo da su. Sai ce, ina wanda ya fi ɗaga muryar na a cikin ku? Aka ce gashi nan. In ji shi, in ji shi. Sai ya ce, sai aka nuna ni. Sai ce, sauran ku tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, yanda kai nan in ji ce, yana jin tsoro, yana gani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa a kashe shi ne. Sai ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, masha Allah da wannan sauti. Sai manzon Allah sallama ya taba wato gaban goshinsa, ya taba shi haka, ya taba zuciyarsa, kawai sai sanyin imani ya shiga. Kawai sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce kafin in zo duk duniya ba wanda na ƙi kamansa, har lokacin da na tsaya a gabansa na tsane shi, kuma yana sa ni ina yin kiran sallan kawai saboda ina jin tsoro ne zai sa a kashe ni. Ya ce amma duk da haka bana son. Sai ya ce yana ɗora hannunsa a kaina, ya ce Allah ka masa albarka. Ya ɗora hannunsa a ƙirjina, kawai sai na ji sanyin imani ya shiga, sai na ji duk duniya ba wanda nake so kamar sa. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gyara masa kiran, ya ce kaji yanda za ka yi. Sai koya masa, yana yi yana yi ya gama, sai ya ce shikenan, tunda ka karɓi musulunci je ka kai ne ladani na a Makka. Shikenan, wannan shine Abu Mahzura. Sannan kuma yana da manaqib. Daga cikin manaqib ɗinsa shine shi ma wannan kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba, wanda sanadiyarsa ya samu musulunci, bai sake aske nan gaban kan ba. Duk inda ya zo aski sai ce ka aski ko ina ka bar wannan abin. A to sahabbai sun ji daɗi wallahi, ka bar nan kawai. Wani ya ganshe ce, wani irin aski ne kake ka haka kuma ka bar iya nan? Ce kai ba za gane ba ne. Ce hannun manzan Allah ne sallallahu alaihi ya taɓa nan, haka ba zan taɓa aske shi ba. Ya yi wafati ne a shekara ta 59 bayan hijira. Allah ya ƙara yarda a gare shi.